Sifofi guda uku na matar da za ta iya caka maka wuƙa ta kashe ka bayan kun yi aure, bayan kwana 1 ko kwana 2 ko wata 1 ko bayan shekara 1 da auren ku, za ta iya caka maka wuƙa ta kashe ka. Tana da wasu sifofi guda uku irin wannan mata. Idan ka saurari wannan sifofi guda uku, to za ka iya avoiding ɗin wannan mata, domin kai ma kada a caka maka wuƙa a kashe ka, kamar yadda wasu mata suke cakawa mazajen su wuƙa suke kashe su, musamman a wannan zamani. Na farko ita ce budurwar da in kana tare da ita, duk lokacin da matsala ya shiga tsakaninku, duk lokacin da saɓani ya shiga tsakaninku, to kullum fa ita ita ce mai gaskiya, kai kai ne baka da gaskiya. Gashi kana gani cewa wannan laifin ita ce ta yi, amma kuma sai ta juya nan duniya ta ce kai kai ne mara gaskiya. Ba ta taɓa karɓar laifinta kenan. To that means kenan tana ganin laifi a matsayin abu mai kyawu. Za ta yi laifin, amma sai ta kyautata shi, sai ta justifying ɗinsa, sai ta gaskata shi. So that means kenan ko kashe ka yau ta yi, za ta iya justifying ɗin wannan kisan da ta maka ɗin. That means ita kullum laifinta a idanta, kullum laifi a idonta abu mai kyau ne kawai in ita ce ta yi. To wata ran idan ta kashe ka, inda za a bata dama, tana ganin cewa ko kotu aka je za ta iya kare kanta, ai saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza ne. To wata ran za ta kashe ka, sai ta justifying ɗin wannan kisan da ta maka. Wannan alama ta farko kenan. Saboda irin wannan mata wanda kullum ita ce mai gaskiya, kai ne mai laifi, to kar ka yadda ka aure ta. Na biyu kuma ita ce mata mai tsananin kishi. Kishi akan abun da ya faru da wanda bai faru ba. Budurwanka tana da tsananin kishi, kullum kawai kishi take. In fact, akwai kishi da yake nuna cewa ƙaunar ka take, son ka take, amma wani kishin da ya wuce gona da iri akan abun da bai faru ba ma, baka isa ta ji kana waya da mace ba, saboda kai baka da yan uwa, baka da adda, baka da kanwa, baka da mama, kawai kai ita ita ɗaya ce mace a duniya. In ta ji kana waya da wata mace, to hankali zai tashi a wannan ranar. Haka nan bata isa ta ga namban wata mace a wayarka ba. Ita ɗaya ce kawai macen da take so ta ga namban ta a cikin wayanka. Idan kuma ta ga wata, dole sai ta binciki ka, ta ji me dalilin da ya sa wannan namban ya shigo cikin wannan waya ɗin. So irin wannan mata mai tsananin kishi, kullum kawai zargin ka, to irin wannan mata, malam, ka bi a hankali. Kuma musamman idan zargin ya zo shi, to sai ga cewa tana zamantawa very violent, ta yi ta masifa, ta rabu da kai, ta daina daga wayanka, hankalinta ya tashi. To wallahi wannan za ta iya kashe ka, ina faɗa maka. Na uku kuma shine matar da ba san ka take ba, wataƙila tilasta ta aka yi a gida, ko kuma kai ne ka zaga saboda kana son ta, ka je ka ba ubanta da uwarta kuɗi, shikenan suka danne ta, suka matse ta, dole sai ta aure ka. Kai karan kanka ka san ba son ka take ba, to wallahi da za ta iya kashe ka. Waɗannan sifofi guda uku, in har baka auri mace mai irin su ba, to kai ƙoƙari ka ja ba. In ba haka ba, wata rana wallahi bayan kwana 3 da auren ka, za a zo a samu ta kashe maka wuka, ta caka maka wuka, ta kashe ka, a saka a cikin labari, muna gani muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu.